على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne akan wato haɗarin shaye-shaye da kuma ƙwayoyi da mutane suka afka a cikinsu, har abin da suke gani halatta ne. Malamai sun yi rubutu sun maishe shi ɓangaren haramun. Allah maɗaukakin sarki, godiya ta tabbatar masa, wannan da ya karrama ɗan Adamu ya fifita shi akan zai yawa cikin abin da muka halitta fifitawa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle mu ne muka girmamar da 'ya'yan Annabi Adam, mun ɗauke su saman sarari da kuma cikin teku, muka fitar da su cikin ƙangi, muka azurta su daga abubuwa masu daɗi, muka fifita su akan zai yawa cikin waɗanda muka halitta fifitawa. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da shi da iyalinsa da sahabbansa, aminci mai yawa ya tabbata ga waɗannan bayi. Wanda Allah wanda manzo sa sama yake cewa kowane mutum in sa ya tawaye zai yi sabko, akwai mai sai da kansa ko ya yanta ta ko ya halaka ta. Ya ku bayin Allah, mu sani Allah madaukakin sarki shina cewa ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku bayin Allah, ku sani yana daga cikin mafi girman ni'ima wadda Allah ya wa bawa bayan ni'imar musulunci shine ya yi masa ni'ima ta hankali, wanda da hankalin nan yake samun shiriya, yake aikata abin da Allah yake so a cikin duniya, ya kai shi zuwa ga aikin alkhairi kuma ya nisanta shi daga ayyukan sharri. Da wannan hankali mutum yake hawa ya samu tsira na samun ɗaukaka ko kuma ya suntuɓa zuwa ga afka makaskanci. Allah ya kare mu. Da yawa an samu bambanci na matsayi da ɗaukaka akan al'umma akan hankali. Wasu sun samu ɗaukakar darajoji, wasu kuma sun samu akasin wannan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle mu muka talitta ma jahannama zai yawa cikin mutane da aljannu, waɗanda suke suna da zukata amma kuma ba su da fahimta da wannan zukata, suna da idanuwa amma kuma ba su ganin gaskiya da waɗannan idanuwa, suna da kunnuwa amma kuma ba su sauraren gaskiya da waɗannan kunnuwa. Sai Allah ya ce waɗannan ai kamar dabbobi ne, kai sun mahi dabba bacewa, waɗannan kuma su ne rabkanannu a ran tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, Allah ya halicce ma wuta jahannama, ya halitta mata mutane waɗanda nan duniya kana ganin su kamar suna da hankali, kana ganin su kamar suna da fahimta, kana ganin su kamar suna gani gani na ƙwarai. Allah madaukakin sarki sai siffanta su kamar dabbobi, kai dabba ma ta yi su hankali, sun ma dabba bacewa. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin nau'i na hauka, yana daga cikin nau'i mahi girman abin da aka jarrabe hankulan jama'a cikin wannan zamani, kuma suka yi nisa sosai kuma suka samu ɗemuwa a cikin waɗannan, shine babban laihin shaye-shaye, babban aikata wani sabo da al'umma ke yi na harkar shaye-shaye. Wanda wannan harka na shaye-shaye, a jiya a cikin Royal FM mun yi wannan program cewa lallai akwai haɗari sosai yanzu a halin al'umma na irin afka mashaye-shaye hadda da matan aure, wanda mutuwa ce ta zuciya na kasassa, mutuwa ce wadda sharri ya yaɗu ya watsu ya tartsatsi cikin jama'a, kowace shiya da kowane lungu an samu al'umma sun afka cikin wannan bala'i na kayayyakin shaye-shaye. Wajibi ne ga shugaba wanda Allah ya ba jagoranci a wannan ƙasa ya yi ƙoƙari ya naɗa kwamiti na harkar kama waɗanda suke yi wa oda kayan shaye-shaye ga kwakwalen jama'a. Mutane suna da hankula, a maishe su mahaukata, a maishe su waɗanda ba su ji ba su gani, ba su san abin da suke aikatawa ba a cikin hankula. A farkon musulunci a da ana shan giya kuma an halatta ta, saboda musulunci in ya zo bai hana ma abu kai tsaye, sai ya tsaya ya yi ta abubuwa, ya ta abubuwa haka saba, sannan ya ci ma wanga abin haramun nan, saboda ba a son ka saba da abu kamar a zo a hana ka. Shine sadu ayoyin da suka zo a Makka babu ayoyin jihadi, babu ayoyin kaza, ayoyi na na rahama, ayoyi na na tausayi. Sai da aka je Madina musulunci yayi ƙarfi, kowa bai son ya hita, sannan aka fara cewa annabi yayi yaƙi, annabi yayi kaza, annabi yayi kaza, an halatta kaza, an haramta kaza. Haka ayoyi suka zuwa cikin Alkur'ani mai girma. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta addu'a, Allah ka yi musu bayanin al'amarin giya, ya yanayin giya take, ya ko matsayinta a cikin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce cikin Alkur'ani suna tambaya ka game da giya da caca, ka gaya musu lalle cikin giya da caca akwai zunubi, amfanin da ake samu zunubi ya yi amfanin nan yawa. Malamai suka ce a caca ana samun amfani idan an ci riba, kila ka samu Ka yi caca ka samu nasara, kaga shi ya wannan amfani. Amma irin zunubin da zaka samu ranar tashin alkiyama, yan kwatanta amfani da ka samu a nan duniya, zunubin ya yi zama bala'i, don shi zai afka maka ya hana ma shiga aljanna. Haka nan giya tana sa kuzari, ta sanya ƙasa su yi abin da ba su saba yi ba, ta sanya nishaɗi da sauran abubuwa. To in ka kwatanta zunubin da za a samu a kanta, shi ko ya yi bala'in afka mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine magiya kusan lau'i 10. La'ana Allahu al-khamra wa sharibaha bi ainiha wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asidaha wa mu'tasiriha wa hamilaha wal mahmulata ilayha wa akila thamaniha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci giya ta ainihin kanta, ita giya ɗibabban albarka ce, da wanda ya sha giya Allah ya ɗebe mai albarka, da wanda ya ɗebo giya ya kawo ma ɗan giya ya sha Allah ya ɗebe mai albarka, da wurin da aka tatso giya an ɗebe mai albarka, da abin da aka tatso giya da shi, da wanda ya tatso giya, da mashin ɗin da aka yi dakon giya, da agwagwan buje da aka ɗauko giya, da kuma inda aka aza giya aka aza saman teburi, da wanda ya saishe ta, da wanda ya ci kuɗinta, duk Muhammadu Rasulullah ya ɗebe musu albarka. To sai malamai suka ce ba giya ɗaya ba, duk abin da yake da alaka da bugar da ƙwaƙwalwa ana kiransa giya. Shi ne sa annabi sallallahu alaihi da ya zo zai hukunci bai tsaya akan giya ba, sai ya buge cewa kullu mushribin, kullu sharabin, duk abin da aka sha, ma askara, abin da ke sanya maye, kathiruhu fa qaliluhu haramun. Mai yawa ne mutum ya sha ko dan kaɗan na gaba ɗaya, inda yana sa maye yana bugar da ƙwaƙwalwa ba daidai ba, to wannan shan sa haramun ne. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Duk abin da ke sa maye giya ne, duk abin da kuma ke sa maye shan sa haramun ne. Wannan hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Muslim. Ya ku bayan Allah, akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane sun maishe su abubuwa na jin daɗi, sun ɗauke su ba kayan bugassuwa ba. Shekaran jiya ina wani gehe ni ji wasu mutane suna gardama game da a ga ɗan kokon ga da kowa sa aljihu yanzu na shaƙe, waɗanda su ce ai maganin ciwon ido ya kai, waɗanda su ce ai maganin ciwon kai, waɗanda su ce in kana sauda'i ka sha kai atushewa uku zaka ji dama, waɗanda su ce haƙarƙari in yana ciwo yana da magani. Duk kowa na faɗin ra'ayinsa. Da ƙarshe to sai na kira cikin wanda ke shan wannan shaƙen na ƙoƙo ɗin ga da ake sanya har da sunan mace Aisha, a sa sunan kaza sunan kaza, wanga ya ce ai da zogale aka yin sa, wanga ya ce ana yi ne da tafarnuwa, wanga ya ce ana yin sa da citta. Asalin abin da aka faɗi ana yi da shi asalin su halal ne. To sai nake tambayan wani daga cikin su, nace Allah bawan Allah, kai kana cikin mahusha? Yace eh. Kana shakawa? Yace eh. Ko da yake kahin yi tambayan na ji Dr. Gadanga, wani ɗaya daga cikin doktocinmu ne na jiha, an yi hira da shi cikin rediyon Garko, ya faɗi aibin shaƙen da yake kwanke jijiyoyin waya, da yake sa mutum idan ya kama shaƙen nan in zai mutuwa irin bala'in da zai biwa baya. To ni ba shi ba, ni ɓangaren shari'a ma ni kalla, ba ɓangaren kila likitanci ba na zamanance. Sai nake tambaya ce, nace Allah in tambayi ka, ce eh malam bismillah ina jinka. Sai nace Allah in kana ka taɓa shaƙen ba, farkon shaƙen in ka shaƙa ya kake ji? Sai ce eh to lallai in ni shaƙa wata rana ina iya minti 30 ban iya tashi, saboda ina jin duniyar tana yawo da ni. Na ce to ai ko da ma abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kullu muskirin khamrun, haka annabi ya faɗi, ya game kulliya ce, duk abin da ke sa maye giya ne, in ji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka tun da wannan abin yana ɗaukar kwakwalwarka ya baka sako ba daidai ba, to wannan abin haramun ne sha ne. Ya ku bayan Allah, Allah bai halicci abu ba ba ce sai da ya kawo aya kai ne, ya kawo hujjoji ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Manzon Allah da zai bayanin giya sai ya kasa ta kusan kashi 41. Daga cikin su Imam Zahabi ya kawo alkhashish, abubuwan da ake zukawa na daga. Ai kaga asalin ita daga ai ba giya ta ba, wani icce ne da ake shukawa a cikin gonannaki, amma saboda in aka hada shi ya bushe, aka ɗebe waɗannan ƙwayoyi, aka mirɗe shi da takarda, aka kama zukawa, za ka ji gaba ɗaya gagau, ka ji gaba ɗaya kana taran tirela. Don akwai wanda ya sha wannan abin, tirela ta irin tirelolin ga na Dangote ta gito kawai ce ƙarya kika wallahi sai na buge ki. Tirela shi ga haya danna birke lalabo kawai, shi bawa Allah ya je dai mara buka cikin kabari. Saboda mi ƙwaƙwalwa ta yana gani yana yi ma tirela shi na fuskan. Akwai wanda ya irin wannan shaye-shaye ya cimma tunkiya ya ce akramaka Allahu barka da asuba. Kaga ƙwaƙwalwa ce ta nuna mai kamar mallan na ya rawani wurin, don haka ya ce matunkiya akramaka Allahu barka da asuba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah ya haramta mana shaye-shaye, abubuwan da Allah ya halatta mana ya yi yawa bisa ga abin da ya haramta mana.
Duk inda ka diba abu aka ce ma an sama kaidi kakka yi shi, to in ka dibo halaccin abin da aka halatta maka ya yi yawa. Yanzu mu ɗauki musai da Allah ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi bihi wal munhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu'u illa ma dhakkaitum. Da Allah ya jero daga abubuwa guda takwas ya ce haramun ne. To an haramta mana cin musai, an haramta mana shan jini, an haramta mana cin alade, an haramta mana kaza, abinda bai samu yanka ba da hanyar sunan Allah, da abinda ya giya ta makure in aka sake ta za ta mutu, da wanda aka kada masanda ta kwado, da wanda take saman duci ta gangaro ta kabri ya uwata, da wanda ta tuna ta sa kaho, duk Allah ya ce haramun ne sai an yanke. To amma sai mu ɗauko abubuwan da Allah ya halatta muna. An halatta muna cin kaji, an halatta muna cin zabi, an halatta muna cin ragunoni, an halatta muna cin nage, an halatta duk wani abu wanda aka ce an haramta muna sai aka halatta muna, aka ban muna halal ya yawa bisa ga abin da aka haramta muna. Mu ɗauko giya da aka ce an haramta muna shan giya, haramun ne. An haramta muna shan sigari, an haramta muna shan daga, an haramta muna shan taramo, an haramta muna shan shalisha, an halatta muna shan kwata. Yanzu wani har kwata ya kasha, wato saboda ran Allah. Akwai wanda ya tara kayan shaye-shaye, abin da ake ba doki in zai na ya su kuɗa Kaduna ko wani wuri, sai a gunta mai kwara guda, kwara guda ɗin sai a raba biyu, sai a zuba mai ga kasari. In doki ya shaye kasarin nan ya kama gudu sai ya kai Zamfara bai tsaya ba, saboda ya haukace. Kwara guda an raba ta kashi huɗu saboda bala'i da musibar da take wa cajin kwakwalwa. Doki kadiba, ka san baka ima doki, kadiba da doki ka gudu in ya sha wannan. Shi na dan adamu zai bulbula kwara bai cikin baki ne ya tattamne su, ya bulbula ruwa ya shan. Akwai wanda aka bamu labari ya yi irin wannan haɗe-haɗe ya sha gaba ɗaya, sai amai ya kako masa, sai ya zuba amai. Musa na zuwa ta cin aman nan wurin nan ta mutu ko shura bata. Shi na a cikin cikin mutuwa wanga amai. Aman da ka amayo Musa kaddararra ita ko Allah ya sa kwananta ya kare, ta zo ta ɗibi abinci ta ci, wannan haɗin shi yasa sanadiyar mutuwar ta ko shura bata. Don haka mun samu ƙarin ilimi sosai jiya da mun kai wannan program nan cikin Royal FM, an yi ta bugo waya game da lallai akwai wasu alewoyi da ake ba yara. Waɗannan alewoyi idan sun kai ƙwara shidda yaro ya sha ta, matsayinta kamar ya sha giya. Tana nan tana sa baƙi ga baki. Akwai lokacin da suka yi ta da wani cinke, akwai lokacin yanzu da suka batta nan dunkule amma ɗaure suke. Da haka waɗannan bayan Allah sun ci gaba, amma cin gaban mai gina rijiya ne, wanda yanzu al'umma za a ga ba sai an ga ya kwalbi kwalba ba ya bulbula ya sha, ba sai an ga ya sha daga ga hili ba. A'a, yanzu gaba ɗaya wasu abubuwa na kayan zaƙi, akwai ma cingam da aka wa sinadari na giya. Cingam na kana ci ne kana magana da mutane, amma kuma matsayin da yake cajin giya haka shi ma wannan cingam yake cajin giya. Don haka jama'a mu sani Allah madaukakin sarki da bai yi bayanin giya ba sai da ya kawo ayoyi a cikin suratul Ma'ida: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da aka wannan aya aka ce har yanzu ba a yi bayanin giya ba, shin an hana ko ba hana ba? Sai da Allah ya ce fa hal antum muntahuna, za ku hannu ku bar shan giya? Sahabban da suke nan lokacin suka ce in tahauna, in tahauna, mun dakata, mun dakata. Daga wannan lokaci Allah ya haramta shan giya. Wani mutum ya shawo giya sai ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wannan yanayi na maye, sai karanta suratul Kafirun: qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud wa ana abidun ma abattum wa antum abiduna ma a'bud lakum dinukum wa lana dini. Sai ruku'i. Allah kawai ayi ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya kuna suka yi imani, daga yau kada ku sake kusantan masallaci za ku sallah kuna cikin maye sai kun san abin da kuke wani. Yanzu shi wannan ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka gaya musu ya ku kafirai, la a'budu, manzo Allah ce ba ne bautar ma ta'buduna, abin da kuke bauta. Amma shi yana cikin giya sai ya ce ina bauta ma abin nan da kuke bauta ma, gunkin nan da ba a bauta ma ni ina bauta ma. Saboda ni, saboda cikin giya yake bai san abin da kwakwalwa take ja. Wa antum abiduna ma a'budu, kuma kuna bautar abin da nake bauta. Wa ana abidun ma abattum, ni ma ina bautar abin da kuke bauta. Wa antum abiduna ma a'budu, kuma kuna bautar abin da nake bauta. Lakum dinukum, addinin kuna gare ku, wala na dini, ni ma addini na gare ni. Sai ruku. Sai Allah kawo aya an haramta shan giya lokacin da ake zo aka zo wajen mi, aka zo wajen ibada Allah. Sai daga baya Allah kawo ayoyi gaba ɗayan haramta ta. To menene hukunci wanda ya sha giya ya saki matarsa?
Wannan Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin littafin sa Igathatul Lahfan min Masayid Kaid Shaitan da sauran littafan da aka yi rubutu irin Bidaya wa Nihaya na Ibn Rushd al-Maliki, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, suka ce wal mashhuru, zancen da ya bayyana ga sahabban Muhammadu Rasulullah, nufuzu dalaqihi, zartar da sakin dan giya. Duk lokacin da dan giya ya sha giya, tunda haramun ce, ya zo ya ce na sake ki saki 200, musulunci ya da saki, sai a ɗauki uku abin mai saura. Don haka lokacin da mutum ƙwaƙwalwa ta yi take ba shi sako ba daidai, tunda an ce abin haramun ne, sai ya zartar da shi ga iyalinsa, wannan saki ya tabbata. Dukkan malaman mazhaba sun yi ittifaki akan wannan saki, bawa mai musunsa. Da yawa laihi na giya yana jawo watsa alfahasha cikin al'umma. Wani mutum ya zo zai saba ma Allah sako Allah guda huɗu, shaidan ya bashi zaɓi, ya zaɓi guda huɗu, sai ya ga cikin zaɓin da zai shi bari ya zaɓi abin da ya sauƙi cikinsa. Sai shaidan ya ce masa, na farko ga shan giya, na biyu ga kashe jariri, na uku ga zina da macen da ke sai da giyar, na huɗu ga shirka. Sai ce kai, lalle fa zina bala'i ce, bayan shirka da Allah babu wani bala'in da ya kai mutum ya zuba maniyi ne ga mata da bata halatta gare shi. Ma min zambin a'zamu inda Allah ba'da shirki min nutfatin wa ba rajulin fi farjin la tahillu lahu. Bayan shirka da Allah babu bala'in da ya kai ga namiji ya zuba maniyi ne a cikin farjin da mata da bata shi. Ya ce kai, lalle lalle wa zina bala'i ce. Sai ce to kuma kashe jariri, shi ma Allah ya faɗi wanda ya kashe rayuwa da gangan makoma ce, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Ya ce kai, kashe jaririn da bai yi. Sai ya komo kada abu na uku, sai ya ga ah, to yanzu bayan bai iya zina, bai iya kashe jariri, to amma yanzu shirka kuma, ah, yanzu shi shirka yana da hankalinsa. Sai ce kai, bari ya ɗauki zunubi mafi sauƙi, shine ya ɗauki giya. Ya ɗauki giya ya kurɓa ya bulbula, sai da ƙwaƙwalwa ce ta bashi sako ba daidai ba, ya afka ma mai sai da giya, ya yi zina da ita, jaririn da aka sai sayuka ya kashe shi, sannan kuma ya yi shirka da Allah, Allah ya masa rasuwa. Kaga shi ne saman zuwan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta innaha ummul khaba'is, lalle ita giya uwar sabon Allah ce. To amma jama'a, akwai inda ba a zuwa a kama masu giya, akwai inda ba a zuwa a kama yan giya, akwai inda da ka zo wurin nan ka dan ba da kuɗi aka baka takin ka shiga, ka riga ka samu yanci, ba mai taba ka, sai dai in ka hito bayan an busa usur, in ka hito nan wurin nan sana a yi ma aiki a ba ka shi. To amma ka sani Allah da ya halicce ka, waɗannan gabbai da ya ma ya ce zai tambaye ka su a ranar tashin alkiyama, zaka ba Allah amsa ya da ya masu da kuma aikin da kai da su. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Da yawa shan giya ya afkar da alfahasha, ya kawo saɓani tsakankanin kwakwalen jama'a. Da yawa shan giya ya sa aka ci mutunci. Akwai wanda ya sha giya ya zo ya afka ma mamarsa, tana kwana bai sani ba da matarsa ce, yana cikin saduwa da mamar, sai Allah madaukakin sarki ya sa giya ta jaye, sai hankalinsa ya dawo, sai ya ga mahaifiya ce yake samanta yana yin lalata da ita. Wani ya ɗauko matar aure wata 3 da suka wuce, ya shiga da ita cikin wani hotel don su yi lalata. Mata auren tsakankaninta da gidanmu iyaka gida uku. Ya shiga da ita hotel, suna saman suna zina, Allah ya karɓi rayuwar wannan mutum. Ashe da giya ya shawo ta yi mai fafil, sai ya jawo mashin sai ya haɗu da ita, ita kuma ta hito bai dan maza mata auren, sai ya ɗauke ta sai ita da ita wani hotel suna cikin lalata, Allah ya yi masa rasuwa. Sai ta ɗunguje shi gehe, ta caji aljihunsa, ta ɗauke wayarsa, ta ɗauki makullin mashin ɗinsa, sai ta hita. To komi na da adadi, wajen juya wata ta hita, sai Allah maɗaukakin sarki yasa sai ta manta da wayarta. Waya irin waya ga mai arha, kifar ɗin ga tsino mai arha. Da ta dawo, su 'yan hotel sun zo su gyara ɗakin su, su jira wasu kwastomomi mai nayakan Allah irin su su zo, sai ɗai ga mace ta sake dawowa, ga gawa gehe, ga mashin an gani can gehe, amma kuma ga mai shi ne ya mutu. Sai ga ta dawo ɗauka waya, sai suka cafke ta. Suka cafke ta, sai suka kama ta. Da suka kama wannan matar, sai suka zo da ita CID. Aka kawo ta CID, ke wace shiya kike? Ta huɗu shiya. Ke kina da aure? Ta ce tana da aure. Kina da aure ke? Ta ce tana da aure. Sai aka ce ki ba da lambar mijin, ta ce ba ta lambar mijin. Mun yi sallar asuba, sai ɗaya niga ya shiga takura haka da sauransu. Ya ce mini malam akwai magana. Ni koma gefe muka yi magana. Ya ce malam ai akwai matsala, mata ta je ban gane ta ba. Ina magana da shi ko minti 5 ba, sai ga mota ta gangaro, an sa mata yan ga hannu, an sa mata yan ga kawahu, an gangaro za a ɗauka mijin. Ba labari aka bani ma, ni gaba gara abin ya faru. Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani, na ya mugun gani. Shikenan sai aka zo, kai ne mijin wance? Ya ce to an kama ta jiya tana zina da wani, kuma wannan mutum ya mutu. Sai ce to ni miya na bidata. A ce a'a, ta ce kai an mijin. Ya ce to ni na kashe shi, ina tsaye.
Ni ba ni da kashe shi ba, ita ta yi laihi, ta balaga, ta kai matsayin ta yi abin da ta ga ya dace ga rayuwarta. Ni dai matsayina mata aure nata, ban haihu da ita ba, kuma kafin ku daga da ita nan na sake ta saki uku, ku ta yi duk hukunci ne dace ku yi mata, ku yi mata. Sai da ni rungumai mun hagaisa, ni girgiza, ni ce lalle ka kai namiji. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.